بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Insha Allah za mu ɗora a kan darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratul Ankabut. Jiya mun kwana ƙarshen aya ta 3 a wannan sura mai albarka. Allah Subhanahu wa ta'ala ya ja hankalin waɗanda suka yi imani cewa ba za su zama masu tabbataccen imani ba dole har sai Allah ya jarabce su. Jarrabawa sunnar Allah ce a cikin rayuwa. Allah ya ce wa laqad fatanna alladhina min qablihim. Allah ya ce haƙiƙa mun jarrabi al'ummomin da suka gabace su. Ma'ana mun jarrabi al'ummomin da suka gabaci al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Me yasa ake jarrabawar? Allah ya ce fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Domin Allah ya bayyanar da waɗanda suka yi gaskiya cikin imaninsu. Imanin na gaskiya ne, na gaskiya ne. Wali ya'lamanna al-kadhibin, kuma Allah ya bayyanar da waɗanda suka yi ƙarya a cikin da'awarsu ta imani. Kenan babu wadda zai zama mai imani, imaninsa ya zama tabbataccen imani har sai Allah ya jarabce shi akan imani. Mun karanta ayoyi da Allah Subhanahu wa ta'ala yake cewa am hasibtum an tadkhulul jannata. Allah ya ce yanzu kuna tsammani haka za ku wuce ku je ku shiga aljanna don kun ce kun yi imani, alhalin irin abun da ya samu al'ummomin da suka gabace ku bai same ku ba? Kamar wani ne ya tambayi Allah ya ce me ya same su? Allah ya ce masatumul ba'sa'u wad-dharra'u wa zulzilu hatta yaqula ar-rasulu wallazina amanu ma'ahu mata nasrullah. Allah ya ce mun jarabce su da talauci, mun jarabce su da cututtuka, mun jarabce su da matsatsin rayuwa. Allah ya ce mun jarabce su, mun jijjiga al'amarinsu. Allah ya ce har takan kai wa annabinsu, manzonsu da waɗanda suka yi imani tare da shi suna cewa yaushe ne nasarar Allah za ta zo. Kaga ai an ji jiki. To wannan sunnar Allah ce a cikin rayuwa. Imani da kake cewa kayi imani, Allah ya ce to ka shirya, akwai ƙalubale game da imani, akwai jarrabawa akan imani. Wannan aljanna da muke roƙon Allah muke so mu shiga, Allah ya ce fito ba za ku shiga aljanna ba sai an muku jarrabawa. Wannan kuma duk wani matsayi ko a rayuwar duniya haka yake. Idan aka ce wannan likita ne, baka san iya jarraba wanda ya fuskanta ba kafin ya kai wannan mataki. Idan an ce wannan injiniya ne, idan an ce wannan abu kaza ne, idan an ce wannan abu kaza ne, to.
To fa sai an yi gwaji kafin a tantance abin da yake nagartacce da kuma wanda ba nagartacce ba. Mun karanta a Suratun Nur, waɗanda suka ce sun yi imani, Allah ya ce amma ba mu'minai ba ne. Me yasa ba mu'minai ba ne? Allah ya ce saboda in an kiraye su zuwa ga hukuncin Allah, hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allah ya ce suna juya baya. Allah ya ce, manzon Allah ya ce, mutum ya yi watsi ya kama tafiyarsa. Allah ce to wannan kuma ba zai dawo ya ce shi mumini ba ne. Innama kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na. Allah ya ce furuci da ke fita daga bakin mu'minai, in dai mu'mini ne aka ce mishi ga hukuncin Allah, ga hukuncin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi, to yakan ce kawai mun ji mun bi, mun ji mun bi. Saboda ka yan uwa masu albarka, abinda Suratul Ankabut ta fara da shi shine wannan maganan imani da muke, akwai jarrabawa a kansa. Mun kuma karanta ayoyi da suke bayani akan nau'uka irin na jarrabawa da mumini zai fuskanta. Mun ji irin jarrabawa da Annabi Ibrahim ya samu kansa a ciki, irin jarrabawa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya samu kansa a ciki. Ga irin jarrabawar Annabi Ayyub alaihi salatu wassalam, irin jarrabawar Annabi Suleiman, wa laqad fatanna Suleiman.
ولقد فتنا سليمان وألقينا على كرسيه جسدا ثم أناب.
Annabi Dauda ma Allah ya ce wa zanna Dawudu annama fatannahu fastaghfara rabbahu wa karra raki'an wa anab.
فتناه فاستغفر ربه وخر راكعا وأناب.
To Annabi ya ce shi kuma jarrabawar mataki mataki ne. Yadda na manzanni ya zo da zafi da tsanani, haka kuma na sahabbai, haka kuma na tabi'ai, haka atba'u tabi'in, haka kuma wadda suka biyo su a baya. Gwargwadon imanin mutum da Allah da riƙonsa da addini, to gwargwadon jarrabawar da za a mishi. Saboda ka jarrabawa akwai jarrabawa. Nasararka shine ka ci wannan jarrabawa da Allah subhanahu wa ta'ala ya maka. Allah ya sa mu dace. To za mu tashi a farkon aya ta 4. To sai Allah ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. أم حسب الذين يعملون السيئات أن يسبقونا ساء ما يحكمون. من كان يرجو لقاء الله فإن أجل الله لآت وهو السميع العليم.
Allah ya ce am hasiban ladhina ya'maluna sayyi'ati an yasbiquna. Allah ya ce yanzu zato suke yi, tsammani suke yi, alladhina ya'maluna sayyi'ati, waɗanda suke munanan ayyuka, an yasbiquna, Allah ya ce za su tsere mana, za su kubuce mana. Allah ya ce ba za mu cin musu ba. Ma'ana su aikata munanan ayyuka kuma ya tafi a banza. Allah ya ce haka suke tsammani. Am hasiban ladina ya'maluna sayyi'ati, Allah ya ce yanzu zato suke yi waɗanda suke aikata munanan ayyuka an yasbiquna, Allah ya ce za su tsere mana, za su tafi su sha bayan sun yi munanan ayyukan kuma ba abin da zai biyo baya. Allah ya ce sa'a ma yahkumun. Allah ya ce wannan hukunci da suke yi, Allah ya ce ya munana. Ka ɗauka za ka yi abin da ka ga dama kuma ka wuce ka tafi salun alun. Allah ya ce ka yi mummunan tunani. Allah ya ce ka yi mummunan tunani. Idan mutum zai aikata munanan ayyuka, to dole akwai abin da zai biyo bayansu. Wannan sunna ce ta Allah. Ibnul Qayyim yake cewa Allah ya ƙulla alaƙa tsakanin saɓon Allah da shiga matsala, ya ce irin yadda ya ƙulla alaƙa tsakanin wuta da ƙuna. In baka ƙone ba, baka sa hannunka ba ne.
Idan baka shiga matsala ba, baka saba ma Allah ba ne. Kawai sai dai a jira lokaci. Allah ya ce am hasibal ladina ya'maluna sayyi'ati an yasbiquna. Yanzu waɗanda suke aikata munanan ayyuka, Allah ya ce suna ji za su tafi babu komai, ba abin da zai biyo baya. Allah ya ce sa'a ma yahkumun. Wannan hukunci, wannan tunani da suke yi, Allah ya ce mummunan tunani ne. Allah ya ce tunaninsu ya munana, dole akwai abin da zai biyo baya. Wannan kuma tsari ne na Allah akan rayuwa, tsari ne na Allah akan rayuwa. Duk abin da ka ga kake aikatawa ba daidai ba, malam, ka shirya karɓan sakamakonsu, ka shirya karɓan sakamakonsu, da ka karɓa, da ka karɓa. Wannan kuma ko Hausawa abin da suka ce, abin da ka shuka shi za ka girba. Mutum ba zai shuka gero ya je gonarsa ya girbe dawa ba. Mutum ba zai shuka shinkafa ya je ya girbe alkama ba. Abinda ka shukan nan, to yadda ka ga wannan karin maganan yake, malam, haka abun yake. Komai da sakamako irin nasa. Akwai waɗanda Allah ya ba da misalsalinsu, sun riƙa, sun kai, sun kawo. Wa Adan wa Thamuda wa qad tabayyana lakum min masakinihim. Ku duba mun tishu.
من مساكنهم وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل وكانوا مستبصرين.
Wa Qaruna wa Fir'auna wa Hamana.
وهامان ولقد جاءهم موسى بالبينات فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين. فكلا أخذنا بذنبه، فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا، ومنهم من أخذته الصيحة، ومنهم من خسفنا به الأرض، ومنهم من أغرقنا، وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Alƙur'ani. Allah ya ce wa Adan da Adawa, wa Thamuda da Samudawa, wa qad tabayyana lakum min masakinihim. Allah ya ce ai wani sashi na gidajensu ya bayyana gare ku, ga gidajen, ga gidajen. Allah ya ce kun san dai ba ku ne kuka zauna a cikin irin waɗannan gidajen ba. Wa zayyana lahum shaytanu a'malahum. Allah ya ce shaydan ya ƙayatar musu da ayyukansu, ya tsara musu yadda za su bijire ma Allah, su juya baya ma dokokin Allah. Fasaddahum anis sabili, sai ya kange su daga tafarkin Allah. Wa kanu mustabsirin. Allah ce kuma bayi ne da suke da basira da za su iya fahimtar gaskiya. Wa Ƙaruna, Allah ce da Ƙaruna, wa Hamana, wa Ƙaruna, wa Fir'auna da Fir'auna, wa Hamana da Hamana. Kai daga jin sunayen nan kasan ƙarshen rashin arziki kenan. Shi yasa Alƙur'ani, malam, Alƙur'ani da za mu riƙe Ƙur'ani a ma'auninsa, idan aikin arziki za ka yi, sai a kawo maka aikin arzikin wadda sai dai ka roƙi ka zama madamacinsu. Idan rashin arziki ne, akwai wadda rashin arzikinsa ko albashi aka ma baka isa kai ba. Idan kyauta ne, idan sadaka ne, duk abin da ka sa a gaba. Yanzu ai ga sunan Ƙaruna ya fito. Ƙaruna mai kuɗi ne, Allah ne ya ce mai kuɗi ne. Mai kuɗi ne ko ba mai kuɗi ba ne? Wadda Allah ya ce mai kuɗi ne, ai mai kuɗi ne.
Allahu Akbar.
To duka duka, saboda haka idan rowa ne, akwai su inna balaunakum kama balauna. Duka gashi nan Alƙur'ani, Alƙur'ani haka yazo. Adawa da suka riƙa suka kama ƙasa, sun taɓa gaya ma annabinsu, Annabi Hudu, man ashaddu minna quwwa.
فأما عاد بغير وقالوا من أشد منا قوة أولم يروا أن الله الذي خلقهم هو أشد منهم قوة وكانوا بآياتنا يجحدون.
Suka samu Annabi Hudu alaihi salatu wassalam, suka ce kana ta yawan gaya mana za a yi mana azaba, za a yi mana azaba. Suka ce ka dube mu, ka dubi ƙirar mu, man ashaddu minna quwwa, wai zai iya kama mu ya ladabtar da mu? Jama'a, mun fahimta? Man ashaddu minna quwwa. Allah sai ya ce awalam yarau anna Allah allazi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa. Allah ce to ba za su lura ba Allahn da ya yi su ya fi su ƙarfi? In Allah zai yi mai ƙarfi, sai ya yi wadda ya fi shi ƙarfi. Da Allah ya tashi kashe su, sai turo musu guguwa. Ba ƙarshen ta ba kenan. Guguwa, iska, idan ta ɗauki mutum za ta kaɗa shi, sai ta yi sama da shi iyaka, sai ta sako shi. Idan ya faɗi sai kansa ya tsinke. Sakaraha alaihim sab'a layalin.
سخرها عليهم سبع ليال وثمانية أيام حسوما فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية.
Kwana 7 da ini 8 iskar ta yi tana kaɗawa. Allah ce sai ga su a zurzube kamar itatuwan dabino. Ba magana ya ƙare ba. Suka je suka same shi, suka ce mishi to muna roƙonka, abinda ka ce in ba mu bi ka ba, in ba mu yi imani ba, abinda ka ce zai faru muna jira ya faru. Allah sai ce to su jira lokaci. Kasan shi Allah akwai time, ko zaginsa kake lokaci zai sa maka. Lokacin da al'amarin ya cika, Allah sai ya gangamo musu wannan guguwar ta azaba. Falamma ra'auhu aridan mustaqbila awdiyatihim.
عارضا مستقبلة أوديتهم قالوا هذا عارض ممطرنا.
Sake ayan nan. Falamma ra'auhu aridan mustaqbila awdiyatihim.
رأوه عارضا مستقبل أوديتهم قالوا هذا عارض ممطرنا بل هو ما استعجلتم به ريح فيها عذاب أليم.
Tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha.
تدمر كل شيء بأمر ربها فأصبحوا لا يرى إلا مساكنهم كذلك نجزي القوم المجرمين.
Lokacin da wannan guguwar ta taso, Allah ya ce falamma ra'auhu aridan mustaqbila awdiyatihim, lokacin da suka ga wannan iskan ta taso da duwatsu a cikinta, ta tinkaro gidajensu, ƙalu sai suka ce hadha aridun mumtiruna, suka ce ga ruwa ya taho, yau za mu samu ruwa, ga hadiri ya taso, za mu samu ruwa. Allah ya ce bal masta'jaltum bihi, Allah ce ba ruwa bane, abinda kuka ce a zo da shi ne. Rihun, Allah ya ce wata irin iska ce, fiha azabun alim, da take ɗauke da azaba mai raɗaɗi a cikinta, tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha, tana markaɗa duk abin da ta biyo kansa da izinin ubangijinta. Allah ce fa asbahu la yura illa masakin. Labarin ya ƙare, labarin ya ƙare. Wa samuda, samudawa su suka samu Annabi Salih alaihi salatu wassalam, suka ce mishi idan kai manzan Allah ne na gaske, ga wani dutse, ka fitar mana da raƙuma daga dutsen, za mu yi imani. Ya roƙi Allah, raƙumar ta fito. Ba ka ji ana naƙatullahi naƙatullahi? Sai ce to wannan raƙuma tun da aya ce da Allah ya bani a matsayin mu'ujiza, to ga tsarin da za ku rayu da raƙumar. Sai suka je suka haɗa kai suka ce a kashe raƙumar, a kashe raƙumar.
Kai ka san wanda ya kashe raƙumar Allah ai ya kashe jaraba. Eh, Allah ya ce idin ba'atha ashqaha faqala lahum rasulullahi naqatallahi wa suqiyaha.
فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها.
Fakadzabuhu wa aqaruha.
فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها.
Tirkashi. Lokacin da Annabi Salihu alaihi salatu wassalam ya samu labari suna shirin kashe raƙumar, sai je gargaɗe su, ya ce ku kiyayi raƙumar Allah, ku kiyayi raƙumar Allah. Fakadzabuhu, suka ƙaryata shi, fa'aqaruha, suka soke ta. Wani shaƙi aka samu shi je caka mata mashi. Fanadau sahibahum fata'ata fa'aqara. Shikenan ta yi tangal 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 tangal, ta je ta faɗi, ta faɗi, ta mutu, ta mutu. Allah ya ce ma Annabi Salihu, to ka gaya musu duk wadda zai yi abun da zai yi, wadda bai gama iskancinsa ba ma ya gama a kwana 3.
فقال تمتعوا في داركم ثلاثة أيام.
Tamatta'u fi darikum salasata ayyam. Allah ya ce duka Samudawa, Allah ya ce saura musu kwana 3 a duniya. Duk wanda yake da abun da bai gama ba, Allah ya ce je ya gama. Ba shi kenan ba? Kwana 3. Fadamdama alaihim, Allah ya yi markaɗe da daka a kansu. Fasawaha, kuma ya daidaita ta, kowa ya ɗanɗane ta, kuma ya ce wala ya khafu uqubaha. Allah ya ce bani tsoron me zai biyo baya. Yanzu in za a yi zaɓe ba kana ganin kowane sako da lungu ana zuba 'yan sanda ba? Saboda gwamnati tana tsoron me zai biyo baya. Allah ya ce shi kuma bai tsoron me zai biyo baya. Eh, wala ya kafu uqubaha. Allah ya ce bai tsoron me zai biyo baya. In ya kashe babanka kawai ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. To akwai abin da zai biyo baya? Eh, haka suka tafi. Allah ya ce wa ƙaruna, haka ƙaruna sai ya zama zakaran gwajin dafi ga miyagun masu kuɗi, waɗanda dukiyarsu tana bayyana ne, ana sanin suna da dukiya ne kawai a wajen fantamawa. Eh, Allah ya ba da labarin ƙaruna, wani fita da ya taɓa yi da mahaya da ado da aka yi na gwalagwalai da kayan ado da abubuwan da ya bayyana, sai da ya ɗauki hankalin al'umma.
فخرج على قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم.
Fa kharaja ala qaumihi fi zinati. Allah ce ƙaruna ya fito a cikin mutanensa a cikin ado, mahaya irin adon da aka musu, dawakai irin adon da aka musu, zagage irin adon da aka musu, wata irin fita ce da ba su taba ganin irin ta ba. Qala alladhina yazunnuna, qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya. Allah ce sai 'yan duniya waɗanda damuwarsu a buga duniya suka ce ya laita lana mithla ma utiya Qarun, ina ma a ce mu ma muna da irin abin da aka bawa Karuna, innahu ladhu hazzin azim. Suka ce kai, Karuna yana da babban rabo. Idan ma wani in kana so ka gane mai dukiya ne, to idan an tashi bikin 'ya'yansa. Amma a harkar masallaci ba za ku san mai kuɗi ba. Talakawan anguwa ba za ku gane yana da hali ba. Idan marayu akwai su a gari ko a anguwa, ba za a gane mai kuɗi ba ne. Idan ana so a gane shi mai kuɗi ne, wani hidima, wani biki ya taso. E, irin kuɗin su Karuna kenan. E, to shi ma Allah ya faɗi yadda ya biyar da shi, domin gwamnatin Fir'auna yana daga cikin jigajiganta, rukunanta da Ƙaruna da Hamana. Eh. Allah ya ce wa Ƙaruna wa Fir'auna. Fir'auna ka ai ba sai an yi sharha ba. Eh, a wani gu zaka ji Allah yana cewa wa Fir'aunu dhul autad. Al autad jam'i ne na watat.
Idan mulki ya kama ƙasa, Fir'auna shi kaɗai yakan zauna a ofis ya ce yau a kashe mutum 100,000, kuma ko peaceful demonstration ba wanda ya isa yi. Yakan tashi ya ce yau a yanka yara 50,000, yankan rago, ko mita baka isa kai ba. Yanzu akwai wadda ya isa yi wannan a duniya? Babu. Wallahi malam, shi yasa da Fir'auna ya mutu, da Fir'auna ya mutu, Allah ya tsamar da gawarsa daga ruwan, ruwa bai tafi da ita ba. Allah ce domin in yi wa'azi wa masu mulki da Fir'auna.
فاليوم لتكون لمن خلفك آية وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون.
Allah ya ce fal yawma nunajjika bi badanika, bayan Fir'auna ya mutu. Allah ya ce to yau zan tsamar da kai daga cikin ruwa da gangan jikinka, a ajiye ka a gefen ruwa kowa ya ganka, litakuna liman kalfaka aya. Allah ce don ka zama darasi wa masu mulki da yake bayan ka. To yanzu wani sai ya tashi ya tafi Egypt din, bai san amfanin ganin Fir'aunan ba. Ai a nuna maka mai gidanku ne, Allah boy. Mai gidanku ne. Shi ya tafi ya je ya ga gawan Fir'auna ya gani, amma bai san wani darasi ne akan gawan Fir'aunan ba. Allah ce fal yawma nunajjika bi badanika litakuna liman kalfaka aya, don ka zama aya, wa'azi ma wadda za su zo a bayanka. Shi yasa idan mutum mai mulki ya gagara fahimtar alƙiblar mulki, to ya sa ma kansa sarƙar da zai tafi wuta da kansa. Izina ake ɗauka. Idan ka shiga gidan gwamnati, kowane irin gidan gwamnati, gidan shugaban ƙasa ne, a gidan gwamnatin jiha ne, a local government, haka da ga hotunan wadda suka yi ciyamomi ga sunan a ofis. Akwai wadda lokacin da ya yi ciyaman na local government ɗin kan, a lokacin baka gama primary ba. Ya wuce ko bai wuce ba? Akwai wadda lokacin da ya yi gwamna a jihar kan, ko sakandare baka gama ba, yau kai ma kana ofis ɗin. Haka ne ko ba haka ba? Kai ma ka wuce ko ba ka wuce ba? Wata rana a bayan hotonka sai an samu hotuna sama da guda 50, yallaɓoi. Abu ya wuce, ya wuce. Dama ce da mai mulki ke amfani da ita ya gina abun da zai zama mai sadakatu jariya har abada. Ya gina al'umma, ya gina addininsa, ya gina jiharsa, ya gina ƙasarsa, ya yi aikin da gobe in an zo zai more shi har yana kwance a kabari. Amma mulki ka nuna kuɗi, ai ci bayan. Jama'a mun fahimta? Shugaban ƙasa ko gwamna kuma don yana da kuɗi, ai ƙauyanci ne ma. Ai kai, ai ka wuce wannan. Kai yanzu ai kana aiki ne domin gina al'ummarka, domin samar musu da mafita. Jama'a mun fahimta? To irin masu mulki kuma na Allah, an yi irin su Annabi Suleiman. Shi kujerar da ya hau ba a taɓa samun wadda ya hau irinta ba. Da kansa da ya buga mulkin, ya ɗaga hannu ya roki Allah, ya ce Allah kar ka sake ɗora wani akan kujera irin wannan.
قال رب اغفر لي ما ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب.
Annabi Suleiman ya ɗaga hannu ya roki Allah, ganin yadda ya yi mulki. Shi a mulkinsa yana mulkan mutane, yana mulkan aljanu, su ifiritu duk suna nan, su tururuwa duk suna nan, su alhuda-huda tsuntsaye duka suna nan. Kai da kansa ya ce wa utina min kulli shay'in, ya ce duk abin da mulki yake buƙata an bamu. Duk duniya akwai shugaban da yanzu ya ce wa utina min kulli shay'in? Annabi Suleiman, aljani yakan yi laifi a mai duka, a sa mai sarka, a sa shi a sel. Ba haka Allah ya faɗa ba a Ƙur'ani? Wa akarina muqarranina fil asfad.
مقرنين في الأصفاد.
Allah ya ce ga kuma waɗansu aljanun an sa musu sarƙa, Allah ya ce an kule su. Akwai wanda ya sa wa aljani sarƙa yanzu?
Babu. To malam, wannan shine language na addini. To yaya da a yi wadda ya fahimci addini ka ce mishi ba kawai? Duk ta yadda ka zo, ya san ire-irenka da iyayen gidanka. Shi Annabi Suleiman, dukiyar da yake fahimtar mulki ne, rashin fahimtar mulki ne. Allah ya ce wa Hamana da Hamana shine vice president. Kasurgumin munafiki ne. Ka san dama gwamnati da yawa, gwamnati da yawa, in ka samu shugaban da bai san Allah da addini ba, to gwamnatin ba ta tsayawa sai da munafukai. Akwai waɗanda ake gaya musu ko takara zai yi, ya ce mishi wato akwai irin malaman da fa sai ka gansu, in ba irin wannan malaman in baka da su abin ba zai yiwu ba. Wallahi ƙarya ne, wallahi ƙarya ne, ƙarya ne. To Allah sai ya ce fa kullan akadna bi dhanbihi, ba'un in ba'u sababiyya ce. Kowane ɗaya daga cikinsu Allah ya ce mun kama shi da irin laifin da ya aikata, abin da ya shuka, Allah ya ce sai da ya kwashe. Fa minhum wa minhum man arsalna alaihi hasiba. Allah ya ce daga cikinsu akwai wadda muka turo wa guguwa da iska mai ƙarfi da take ɗauke da tsakuwa, Adawa kenan. Wa minhum man akazathu sayhatu. Allah ya ce daga cikinsu akwai da tsawa ta halakar da su, Samudawa kenan. Wa minhum man kasafna bihil arda. Allah ya ce daga cikinsu akwai wadda muka kisfe shi a ƙasa, Ƙaruna kenan. Wa minhum man agaraqana. Allah ya ce daga cikinsu akwai wadda muka nutsar a cikin ruwa, Fir'auna da Hamana. Fama kana Allahu liyazlimahum. Allah ya ce kuma Allah bai musu haka don ya zalunce su ba, walakin kanu anfusahum yazlimun. Allah ya ce su suka zalunci kansu. To malam, in dai wai har kana tunani wai za ka yi abin da ka ga dama a saɓon Allah kuma ka tafi salun alun, Allah ya ce wallahi ba ka yi tunani mai kyau ba, wallahi ba ka yi tunani mai kyau ba. Maganin shiga matsala na saɓon Allah wallahi shine tuba. Saboda haka wani duniya yake nema, akan duniyan sai ya haɗa kai da ƙungiyar tsafe-tsafe. Allahu akbar. Wani sai ya haɗa kai da matsafa, wani sai an zub da jinin mutane. Wannan kujerar mulki da kake gani, da yawa akan shiga harkar tsafe-tsafe a kanta. Malam, wadda ya shiga harkar tsafi ɗani ɗaya, Allah ce ba shi da rabo a lahira, ba shi da rabo a lahira, ba shi da rabo a lahira, ba shi ba Allah, ba Allah, ba shi. Miyagun ayyuka, wannan zinace-zinace da biye-biyen matan nan, duk ka shirya wa karɓan sakamakonsa, ka shirya wa karɓan sakamakonsa. Maganinsa kawai ka tuba ka daina. Shi kuma a tsarin Allah, in ka tuba ka daina, ka sha. Wallahi na daga cikin rahamar Allah. In ka tuba ka tubu ka daina, ruwa ta sha. Amma wallahi kana cikin abun, ka shirya ma karɓan abin da zai biyo baya. Shi Allah in ya ja layi, in ka tsallake, wallahi sai an ɗauke ka. Wannan ƙa'idarsa ce. To Allah ya ce am hasibal ladina ya'maluna sayyi'ati an yasbiquna. Yanzu waɗanda suke aikata munanan ayyuka tsammani suke yi za su tafi salun alun? Allah ce ba damu musu komai ba, ba abin da zai biyo baya. Sa'a ma yahkumun. Allah ya ce wannan hukunci da suka yi na ganin za su tafi su sha, Babu komai. Allah ya ce wannan hukunci ya munana. Allah ya ce wannan hukunci ya munana. Wannan hukunci ya munana. Annabi Adam alaihi salatu wassalam, itaciya ce Allah ya nuna mishi a cikin aljanna, ya ce mishi karkaci, duk aljanna ku ci ku sha yadda kuke so.
وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
Allah ya ce wa kulna ya Adamu uskun anta wa zawjukal janna. Allah ya ce muka ce ya Adam, ku zauna da kai da matarka a gidan aljanna. Wa kula minha ragadan haisu shi'ituma, ku ci ku sha yadda kuke so, ta yadda kuka ga dama a gidan aljanna. Amma sai ce wala taqraba hadhihi shajara, kar ku kusanci wannan itace, kar ku taba ta, kar ku taba ta. Kasan shi kuma Allah akwai doka. Jarrabawan kenan, jarrabawan kenan. Shikenan ka gama tsamin bakinka da nasiharka da komi, shikenan kai ma sai ka gangaro a wayarka, abinda kake hanawan gashi, sai ya ga yaya za ka yi, za ka wuce ko za ka kalla.
Allahu akbar. Allah ke.
E, wani iskancin da yake yi a wayansa a bayan gari ma ba a yi. Haka ne ko ba haka ba? Ya faɗi a jarraba ko bai faɗi ba? Ya faɗi. Eh, jarrabawa ce. Shi Allah haka yake. Sai ya ce mishi to ga wannan itaciyar karkuci. Shaidan ya dinga kaiwa da kawowa, ya dinga kaiwa da kawowa. Wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihin.
إني لكما لمن الناصحين.
Sai da ya rantse ma Annabi Adam, ya ce wallahi nasiha ce. Annabi Adam sai ya rafkana. Allah ya kira shi fanasiya, sai ya manta. Kawai Annabi Adam da matarsa sai ga sun ci itaciya, sun ci itaciya, sun ci itaciya. Bayan sun ci itaciya, Allah sai ya kira su.
وناداهما ربهما ألم أنهكما عن تلكما الشجرة وأقل لكما إن الشيطان لكما عدو مبين. قالا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
Wa nadahuma rabbuhuma, ubangijinsu sai ya kiraye su, sun ci itaciya, sun ci. Allah sai ya ce ma Annabi Adam da matarsa, alam anhakuma an tilkuma shajara? Allah ya ce ma Annabi Adam da Hawwa, ban hane ku cin itaciyar nan ba? Wa aqul lakuma inna shaytana lakuma aduwwun mubin, ban gaya muku ba cewa shaydan makiyinku ne mabayyani? Yanzu ba yana jira ya ji me Annabi Adam zai ce ba? To shi kuma Allah haka yake, kuma tarbiyyar da ya mana kenan. Duk wadda ake tuhuma dole sai an bashi dama yayi magana. Karka ce wa matarka ta je ta dawo daga anguwa ƙarfe 1, ta dawo ƙarfe 4, tana zuwa ka hauta da fada. A ka tambaye ta me ya faru. Idan ta kare kanta shikenan, idan bata kare kanta ba shikenan. Ba haka yi ma Iblis ba? Ya ce a yi sujuda, Iblis ya ƙi. Ƙala ya Iblisu, sai ya ce mishi ya Iblisu, malaka Allah ta kuna ma asajidin, me yasa ba kai sujuda ba? Ai Allah ya san me yasa bai yi sujuda ba. Ya sani ko bai sani ba? To amma saboda a karantas da kai, duk wadda da a hukunta sai an ba shi dama. Ya ce ma Allah kawai ba zan yi ba ne. Lam akul li asjuda li basharin khalaqtahu min salsalin min hama'in masnun.
لبشر خلقته من صلصال من حمإ مسنون.
Kala ya ce lam akul li asjuda li basharin khalaqtahu min salsalin min hama'in masnun. Ya ce kawai ba dan yi ba ne, ina ganin mutumin da aka yi shi da bushasshiyar bakar tabo a gabana in mai sujuda. Ya ce ma Allah kawai ba dan yi ba ne, ba dan yi ba ne. Ba ya ba da ansa ba? Saboda haka ba a la'ance shi ba sai bayan ya ba da ansa. Alam anhakuma an tilkuma shajara. Allah ce ma Annabi Adam da matarsa, ban hane ku cin itaciyar nan ba? Wa aqul lakuma, ban gaya muku ba, Inna shaytana lakuma aduwwun mubin. Shi yasa Alhaji Ali, wallahi kaga addini wanda zai yi da gaske ne kawai zai yi nasara. Yanzu haka kawai yarka tana gidan miji, za ta ɗebo maka rigiman gidanta ta kawo. Tun kan fa mijin ya zo ya yi bayani, za ka ji daɗi yana cewa wannan bai san mutunci ba. To daɗi, kana nan ne aka yi faɗa? Kana nan ne aka yi faɗa? Faɗansu da suka yi da daddare a gidansu. Yanzu yarka ta wadatu in ta ma bayani a hukunta mijin ba mutumin kirki ba ne da jawabin yarka? To kaga wadda zai tsaya ya yi daidai sai wadda ya yadda zai yi addini tsakanin shi da Allah. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce musu, ba na hana ku cin itaciyar ba? Me yasa kuka ci? Annabi Adam da matarsa ba su ce komai ba. Qala rabbana zalamna anfusana. Kawai suka ce, Allah, mun zalunci kanmu. Wa in lam taghfir lana, Allah kuma in baka gafarta mana cin itaciyar nan ba, wa tarhamna, Allah in baka ji kanmu da rahama ba, lanakunanna minal kasirin, Allah za mu zama cikin wanda suka yi asara. Don su sun san saba ma Allah makomarsa. Kawai iya respond da suka yi, Allah ba mu kyautata ba, mun zalunci kanmu, Allah ka yafe mana. Qala rabbana zalamna anfusana, suka ce ya Ubangijinmu, mun zalunci kanmu. Wa in lam taghfir lana wa tarhamna, Allah in baka gafarta mana ba, baka ji kanmu ba, lanakunanna minal kasirin, za mu zama cikin waɗanda suka yi asara. Allah kai haƙuri, ka yafe mana, ka yafe mana. Shi Allah da kansa ya ce fatalaqa Adamu min rabbi kalimatin fataba alaihi.
آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم.
Allah ya ce fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alaihi innahu huwa tawwabur rahim. Allah ne ya laƙana ma annabi Adam kalmomin da zai yi tuban da su ma ya karɓe su daga wajen Allah ya tuba. Kuma Allah ce fataba alaihi, Allah ya yafe shi. Ina case close. An yafe shi, an yafe shi. To saboda ama wa'azi, a nuna ma darasi irin na rayuwa, bayan an gama case Allah sai ya ce mishi to a sauka daga aljanna. Allah magana bai kare ba, ce magana ya kare, amma dai ku dawo duniya. Yawwa, can da ake ce mishi wakula minha ragadan, sai da annabi Adam ya dawo sai ya yi noma ya ci abinci. Nana Hawwa'u da aka ce fakula minha ragadan, ku ci ku sha yadda kuke so, sai ta yi murhu ta yi abincin da za ta ci. Jama'a mun fahimta? Ba ba a yafe mishi ba ne, amma abun buga misali ne wani baya. Jama'a ne muna fahimta? Annabi Yunus shi wazi ya ka tura shi, da ya je sai ya gamu da kangararru, yana yi ana ihu ana atule, sai ya yi zuciya ya tafi. Yana tafiya sai ya fada matsala. Me laifinsa? Allah ce kawai ba mu ce ya tafi ya tafi. Shi yasa da aka matsa wa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da cutarwa, Allah sai ya ja kunnen shi ya ce mishi
فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت إذ نادى وهو مكظوم.
Allah ya ce fasbir li hukmi rabbika, kai haƙuri da hukuncin Ubangijinka, wala takun ka sahibil huti, kar kai irin na mai kifin nan. Jama'a mun fahimta? Yawa, to shi Allah haka yake, in ya ce kai gabar, in kai gabar maso kudu za ka samu matsala. Inda ya ce kai kai. Idan aka ce ka zauna kar ka tsuguna, in ka tsuguna za ka samu matsala. In an ce ka tsuguna kar ka zauna, in ka zauna za ka samu matsala. To can kawai sai ga annabi Yunus a cikin kifi yana la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Kaji irin addu'ar annabi Adam ko? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Don Allah cewa ai yayi tsammanin ba za mu taba shi ba. Wa zannuni.
النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
Allah ya ce wa zannuni, ma'abucin kifi, Ba Annabi Yunus ba? Idh dhahaba mughadiban, lokacin da ya tafi ya bar mutanensa a cikin fushi, Allah sai ce fa zanna allan naqdira alaihi, shi ya ɗauka ba za mu yi mai komai ba. Fanada fi zulumat, Allah ce sai gashi a cikin kifi. To shikenan ya koma ga Allah, Allah ya fidda shi. Bayan an fidda shi aka ce to koma wajen wa'azi. Allah kuma ya ce ba dun tuba da wannan tasbihin ba har a ta da alkiyama, Allah ya ce da yana cikin kifi.
فلولا أنه كان من المسبحين.
Falaula annahu kana minal musabbihin, Allah ce ba dun ya samu kansa a cikin masu tasbihi a cikin kifin nan ba,
للبث في بطنه إلى يوم يبعثون.
To da yayi ta zama a cikin kifin har ran da za a tada bayi. Jama'a mun fahimta? To shine Allah ke cewa am hasibal ladina ya'maluna sayyi'ati an yasbiquna, waɗanda suke aikata laifuffuka, Allah ya ce zato tsammani suke yi da su tsere mana, ma'ana da su tafi babu komai. Sa'a ma yahkumun, Allah ce tir da wannan hukunci da suke yi. To sai Allah ya ce ƙara mana ɗaya.
من كان يرجو لقاء الله فإن أجل الله لآت وهو السميع العليم.
Man kana yarju liqa Allah, kuma duk wanda yake fatar gamuwa da Allah, saboda haka ya tsaya yayi aiki mai kyau, ya kyautata duk abin da ake buƙata ya kyautata. Duk abin da kaga muke yin nan kowa wa kansa yake yi wa. Wallahi kowa wa kansa yake yi wa. Kowa wa kansa yake yi wa. Allah ya ce to man kana yarju liqa Allah, duk wanda ke fatar haɗuwa da Allah lami lafiya, su haɗu da Allah a cikin alkhairi, ya dace da rahamar Allah, to fa ya tsaya ya yi aiki mai kyau. Fa inna ajalallahi la'at, Allah ce ajalin Allah na nan tafi. Yadda muke karatun nan, wallahi wata ran yammacin ka na farko aka bari kenan. Eh, wata ran yammacin ka na farko aka bari kenan. Eh, wata ran yammacin ka na farko aka bari kenan. Zai zo ko ba zai zo ba? Zai zo. Allah ce to fa inna ajalallahi la'at, Allah ce gashi nan yana zuwa. Saboda haka idan kyawawan ayyuka kake yi, ajalin Allah na tafi. Idan munanan ayyuka kake yi, Allah ya ce ajalin Allah na tafi. Allah ya ce wa huwa sami'ul alim, Allah mai ji ne, Allah mai ilimi ne. Allah ya sa mu dace. To jama'a, sai mu kwana a nan, sai kuma gobe in Allah ya kai mu sai mu zo mu dora. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Amin. Amin.